Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafi da shi a cikin labaran namu. Tun daga wato yarjejeniyar da ta warware tsakanin wato ƙasar India da kuma ƙasar Pakistan, wanda a jiya da yamma, wato a jiya Asabar kenan, aka kulla wannan yarjejeniya. Sai dai a wannan safiya ta Lahadi an ci gaba da kai wato hare-hare tsakanin wato ƙasar ta Pakistan da kuma wato ƙasar India. Wanda cikin labaran nan za ku ji dalili akan wato batun da ya jawo warware wannan yarjejeniya. Ƙasar Najeriya kuma cece kuce na ci gaba da wakana akan wato dokar da Baba Gana Umara Zulum, gwamnan jihar wato Bornon Najeriya, ya kafa akan wasu ƙananan hukumomin Bama da Banki, wanda ya hana wato sai da man fetur.
Gwamnatin riko a Bangladesh ta haramta ayyukan jam'iyyar Awami League ta tsohuwar Firaminista Sheikh Hasina. Haramcin na wucin gadi ne, kamar yadda mai baiwa gwamnati shawara Asif Nazru ya bayyana. Ya ce matakin wato an ɗauki matakin ne ƙarƙashin dokar yaƙi da ta'addanci. Awami League dai na gaban kotu kan zargin hannu a kisan kusan mutane 1,000 a lokacin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a bara. An dai hamɓarar da gwamnatin Sheikh Hasina bayan zanga-zangar gama gari da ɗaliban Bangladesh da masu fafutukar siyasa suka jagoranta kan cin hanci da rashawa. Lamarin da ya sa Hasina tserewa daga India, kuma tuni sabuwar gwamnatin ƙasar ta ba da sammacin kamata. Jami'an agaji na Civil Defense a Sudan sun ce sun kashe wata gobara da ta tashi a babban depo ɗin mai a yankin Port Sudan, inda gwamnati da sojin ƙasar ke marawa baya ke iko da ita. Mako guda kenan da 'yan tawayen RSF ke kai musu munanan hare-hare da jirage marasa matuƙa a Port Sudan. Daraktan agaji Osam Atta ya ce wutar ta shafi wurin adana mai da ke wurin, amma kuma sun yi nasarar kashe ta. Rahotannin da ke fitowa daga Sudan ɗin kuma na cewa RSF ta ɗan tsagaita kai munanan har-haren da take kaiwa a wannan yanki. To, ƙarshen labaran duniyar kenan. Jalla sai kuma rahotanni. India da Pakistan sun zargi juna da karya yarjejeniyar tsagaita wuta wadda aka cimma a yammacin jiya Asabar. Ministan harkokin wajen India ya ce dakarun ƙasar sun mayar da martani mafi dacewa. Pakistan kuma ta ce sojinta ba su ƙasa a gwiwa ba. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
An riƙa jiyo ƙara da tashin bama-bamai da kuma ɗaukewar lantarki a ɓangaren India da ke yankin Kashmir. Sai dai hare-haren ba su kai na ranar Juma'a ba. Sakataren harkokin wajen India Vikram Misri ya aike gargaɗinsa ga Pakistan.
For the last few hours, there have been repeated violations.
Ya ce a cikin sa'o'in da suka gabata ana ta samun karya yarjejeniya da fahimtar juna tsakanin shugaban sojojin Indiya da na Pakistan. Kuma dama tun farkon matsalar da ake ta fuskanta kenan. Sojojin ba sa ragawa juna, suna martanin da ya dace musamman kan kin mutunta dokokin da muka shata. Kuma wannan yanayi ba wanda za mu yi sanya ba ne. Muna kira ga Pakistan ta ɗau matakan da ya dace wajen shawo kan wannan yanayi da baiwa yarjejeniyar daraja. Sojojinmu na sa ido kuma na cikin shirin kota kwana a kullum. Duk da cewa India na cewa tana martani mafi dacewa kan Pakistan, ministan yaɗa labarai a Islamabad ya musanta suna aikata wani abu da ya saba yarjejeniya ko daidaiton wucin gadin da aka cimma. Yayin da ɗaya daga cikin 'yan majalisar ministocin ƙasar ke cewa babu wani abu da ya sauya kan ƙananan rigingimu. Amma dai a yanzu Pakistan ta sanar da buɗe sararin samaniyarta. Ga dai abin da wasu 'yan ƙasar a Karachi ke cewa.
ये बहुत अच्छी बात है और हम ये समझते हैं कि जंग जो है।
Ya ce wannan abin kirki ne, mun fahimci cewa yaƙi ba shine mafita ba, a ƙarshe kuma a teburi za a tattauna domin samun jituwa. Wannan yaƙi tasirinsa zai shafi dukkan yankunanmu, ba wai Pakistan da India kaɗai ba. Zai yaɗu tsakanin ƙasashe makwabta da kuma za su ji a jiki da tafka asara. Da haka matakin da Trump ya ɗauka ya yi daidai. Shugaban Amurka Donald Trump ne dai ya sanar da tsagaita wannan rikici bayan shiga tsakani da ƙasarsa ta yi. India ta yarda cewa za su ci gaba da tattaunawa da Pakistan a ranar Litinin.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To hukumar abinci da aikin gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da wani aiki na samar da rumbun adana muhimman bayanai waɗanda ake buƙata na yau da kullum ta hanyar fasahar sadarwa ta intanet game da ɓangarori daban-daban na harkokin noma da kiwo a Najeriya, wanda a turancin Ingilishi ake kira da wato Digital Agricultural Revolution. Dama dai mutane masu zaman kansu ne kan samar da ire-iren waɗannan bayanai a warwatse. To amma kuma wannan sabon shiri zai tattara su wuri guda ta yadda manema wato ta yadda manoma za su samu sauƙi wajen samun waɗannan bayanan. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
A ƙoƙarin ganin ba a yi wa Najeriya ya da ƙanan wani ba ta fuskar zamanantar da harkar noma a ƙasashen duniya, Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta gudanar da wani taro a birnin Ikko, inda ta yi wa ƙasar Ganaka da wannan sabuwar fasaha ta samar da bayanai kan harkokin noma a kafar intanet. Farfesa Salisu Muhammad, mataimakin shugaban hukumar a Najeriya, ya yi ƙarin haske.
Taro ne wanda yake mun yi saboda kaddamar da wani aiki da muke yi da gwamnatin Najeriya ta hanyar ma'aikatar gona da samar da abinci ta Najeriya, wanda wannan aiki aiki ne wanda yake samar da wata manhaja wanda manoma za su iya amfani da ita wajen samar da bayanai akan aikin gona da kansa, ba ma kawai aikin gona ba, samar da bayanai akan ina za a samu wasu abubuwa da suke buƙata kamar kayan aikin gona din, kamar a ce in mutum yana buƙatar ko tarakta ko yana buƙatar iri ko yana buƙatar taki, a ina zai samu, da kuma ma bayani akan abubuwan da ya kamata ya tanada idan zai aikin gonar. Sannan kuma wani lokaci manoma sukan samu ƙalubale wajen bayan an gama aikin gonar, ta ina za a je a sayar da abin. To saboda haka har da wajen bayanai wanda za a samar da inda kasuwar da za a iya zuwa a sayar da wannan kayayyakin. Wato manhaja ce wanda yake ake so a ƙirƙiro ita, wanda yake kamar ka ce kare duk wanda ko me duk wani abubuwa da ba manomi yake buƙata zai iya samun bayanai a kansa.
To wannan manoma ne kaɗai koko har da makiyaya?
To ai yawanci idan muka ce manoma, duk da cewa wani abu ne wani lokaci in ba an tsaya an fayyace ba sai mutum ya ɗauka kawai ana magana ne akan masu noman abinci, hatta da makiyaya har ma da masu kiwon kifi. Duk wannan wasu abubuwa ne wanda yake za su iya samar da bayanai game da abubuwan da suke yi.
Ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah ta Najeriya na cikin masu ruwa da tsaki da aka gayyata wajen taron ƙaddamar da aikin na zamanantar da harkar noman, kuma shugaban ƙungiyar na ƙasa, Honorable Khalil Muhammad Bello, ya tofa albarkacin bakinsa.
Kusan kowane sashi na rayuwar ɗan adam yanzu an kawo tsarin kwamfuta ta yadda za a zamanantar da shi, yadda komai za a rinka yin shi a sauƙaƙe maimakon ci da ƙarfi. To shi ma fannin noma da kiwo ana so shi ma a zamanantar da shi ta fiskar kimiyya, kuma masana sun zo har daga ƙasashen waje sun kawo tsarin da ƙasashe daban-daban suka jarraba, irin su Kenya, irin su Rwanda da sauransu, yadda suka samu.
Taimakawa harkar noma.
Zai taimaka harkar noma domin ai kowa sauƙi yake so. Don haka mu makiyaya mun yi farin ciki da shi, domin a yadda suka nuna mana, in Allah ya yarda mu ma za mu samu sauƙi a tsarin rayuwar mu ta yadda al'ummar mu za su ji daɗi.
To da yake shirin ya haɗa da samar da bayanai ta intanet, wani ƙalubale kake ganin shirin zai fuskanta?
Ƙalubalen da nake ga yake fuskanta shine ƙarancin wayewar al'ummar mu ta karkara, kuma tunda a kansu ake so, to akwai buƙatar a wayar da al'umma su fahimta, kar ya zama an yi ba a yi ba.
Bayanan da za a riƙa samarwa ta hanyar wannan sabuwar fasaha dai ana ganin za su warware matsaloli da dama da kan tarnaƙe ci gaban harkar noma shekara da shekaru a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta hana sayar da man fetur a ɗaukacin gidajen man da ke faɗin yankin ƙaramar hukumar Bama, ciki kuwa har da garin Bama da Banki. Hakan da ya biyo bayan tattauna da hukumomin tsaro suka yi da nufin magance matsalar tsaron da ake fama da ita a jihar. To domin jin ƙarin bayani kan wannan mataki, na nemi ƙarin bayani daga wajen Dauda Iliya, mataimaki na musamman na gwamnan jihar Borno kan harkokin watsa labarai.
A duk wani matakin da mai girma gwamnan jihar Borno kuma jihar da yake shugabanta ba, wato jihar Borno, ya ɗauki wannan matakin ne bayan tattaunawa da kuma ganawa da shawarwarin da jami'an tsaro suka bayar.
Musamman ganin cewa 'yan kwanakin nan ana samun yawan hare-hare nan da can a wasu sassan jihar Borno. A ranar Juma'a shi mai girma gwamnan jihar Borno ya ziyarci karamar hukumar Gwoza da kuma Bama, inda ya tattauna da jami'an tsaro. Saboda haka akwai ababai da suka tattauna wanda ba kowane batu ne za fito da shi fili a sanar da jama'a ba, amma dole yana da alaka da yadda za a tabbatar da tsaro, musamman a jihar Borno gabaki ɗaya, musamman da kuma yankunan da aka fi fuskantar waɗannan sha'ani.
Shin wane tanadi aka yi domin ganin wannan doka ta yi aiki har kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Tun da kin ga gwamnati ne da kuma jami'an tsaro, tabbas akwai matakan da za a ɗauka domin ganin cewa an tabbatar da wannan umarnin an bi shi sau da kafa. Sannan kuma za a zo na bibiyi wannan batun, ba wai an haramta ne na har abada ba. Nan da wani lokaci kuma gwamnati za ta sake duba, ta yi nazari, ta duba ta gani idan ta kama na cewa ya kamata a ɗauki wasu matakai na daban na ganin cewa an sake sassauta batun ko kuma wani abu na daban, gwamnati za ta fito da sanarwa. Idan kika dubi wasu ƙananan hukumomi wanda ba da tsugunarwa ba, musamman a yankunan arewacin Borno, za ki ga cewa babu wani karamar hukuma da za a cewa akwai gidan mai ana sai da mai a can.
Shin amma an yi la'akari da irin wahalhalun da wannan mataki zai haifar ga jama'ar yankin?
Babban muhimmancin kafa gwamnati kuma ko kuma samar da kowane shugaba ko kuma gwamnati shine tabbatar da tsaro. Idan za a samu tsaron, wannan batu ne na da aka ɗauka na ɗan wani lokaci a duba gaya ingancin ko kuma tasirin da irin wannan zai yi. Akwai ƙananan hukumomi da dama a yankunan arewacin Borno kamar su Monguno, kamar su Nganzai, Kukawa da sauransu. Duk waɗannan yankunan babu gidan mai da ake sayar da mai a wancan wurin. A saboda haka don an ce an haramta a Bama, ba ya nuna akan cewa ba yi la'akari da tasirin da abin zai yi bane, amma an ɗauka ne domin a ga cewa an sake inganta matakan tsaro. Amma da halin yanzu akwai dalilai masu ƙarfi da yasa gwamnati za ta haramta wannan batu. Saboda haka muna baiwa al'umma, musamman ma na wannan yanki na ƙaramar hukuma Bama, haƙuri, sun yi haƙuri su baiwa jami'an tsaro haɗin kai da goyon baya da kuma gwamnatin jihar Borno. In Allah ya yarda wannan lamarin za a kai ga cewa an shawo kan shi.
Dauda Iliya kenan, mataimakin.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta da mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.